Ki ina jin wani malami wata rana yana ba da wani labari, ya ce an sa shi ya nema auren wata. Muna magana kan ƙarya ko? An sa shi ya nema ma wani auren wata. Da ta ɗauki hoto ta tura ma wanda yake neman ta nan, ta ɗauka yana Allah Allah ya zo, komai ya ji gishiri, magi, manja, miya ya haɗu ɗan bantan nan. Da ya zo gidansu aka nuna masa gida, ran da ta fito yana ta kalle kalle, ta kawo ruwa ta ba, sai ce, "Na zo wurin wacce ne." Sai ta ce, "Alhaji, baka gane ni ba ne? Ni ne ai." Ha, ya kalla, ya sake kalla, "Ke ce?" Ce, "Eh." Sai ce, "To, ina zuwa." Duk abin da ya kawo ajiye shi a mota, koma gidan malamin. Ya ce, "Malam, an samu matsala, hoton da ka nuna min ba shi na gani ba, kawo hoton da ya ga hoton." Shi ma ya ji mamaki, ba ita ba ne, ya canza. Wannan ya zama ƙarya? Ba ƙarya ba ne? Siffan ba ta ƙarya ba ne? Kalan ki na ƙarya, ido a canza miki, ai fenti, kuraje ne a fiskan ki a ɗauke shi, matsala ce. Kun ga ƙarya ya jawo zama a motar mutane, gidan mutane, babana ne wannan, Ferrari, Lamborghini, wane ne wane ne, ya ja ƙarya. Kaɗan daga cikin ƙaryar kenan. Sannan akwai zinace zinace. Zinace zinacen yanzu malama ta yi magana akan su turare, akan hijabi. Fita da turare kawai masifa ne miki, balle wani irin namiji ne yanzu nan, wani dayyus ne wannan mijin, wani lalacewan miji ne wannan miji. Nake magana, ban fara maganar saurayi ba. Ya zo ya ce ke matarsa ne, wai yana wata ƙasa, wai yana wata ƙasa wannan mutumin. Ya ce ki shiga bayan gida, ki ɗauke ki tsirara da al'aurar ki tsirara, ki tura masa. Ga don Allah, wani miji ne? Mijinki ne wannan wayan? Ina tambaya, mijinki ne wannan wayan? Ba ku ansawa? Mijina ne wannan wayan? Dangina ne suka yi wayan? Danginku ne suka yi wayan? 'Yan Yola ne suka yi wayan? Najeriya ne suka yi wayan? Kin ɗauka kin tura, baki da control ɗin shi, bani da control, ya tafi duniya. Ke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba wa mahalicci. Ke kuma kin gwammaci ki saba wa mahalicinki. "Wallahi there is nothing I'm going to do about it, yana can, wallahi abin ya kina mummurkuɗa baki. Ke ba je mage ba, ke ba wata kulabiya ba, ke ba wata tsaka ba, ke ba wata kadangariya ba, balle macijiya. Kina ta yin barkate, masifa, bala'i yana bibiyan ki. That is one. Wannan matan aure kenan ya haramta mata da mijinta da sadakinta da mutuncinta, ya haramta mata, balle ke yarinya. "I want to marry, ina son in aure ki." Tsoho kakanki na shekara aru aru, tsoho kakanki na shekara aru aru, wai shi saurayinki. "Ai sanata wani ne saurayina." Ah, ba sanata wani ba, gwamnan gari kaza shine saurayi. Ke sha baki shekara 50, 50 years difference ya baki, wai ke ce kike ɗaukan hoton al'aura ki tura masa. Nan na san wani case da aka yi, wallahi da kyar aka kashe shi. Matan kawai abin sai ya dropping a wayanta, ta zauna kawai ta gani, sai da ta baza yarinyar ta yi poster. Poster nan da ku gani an yi na hotunan mu ba haka, ta fasa, ta bata, ta baza ta tsirara da kyar. Brekete Family ya settle wani case a nan. Haka suna mu'amala na lalacewa da aurenta da komanta. Haka mutum na ya aka ɗauki hoto aka kuma fitar da shi da sunanta, ya ci gaba da lalace da aurenta. Wallahi ta fito, duk da dai ba musulma ba ce. Haka ta fito ta tona masa asiri, ta ce wallahi duk a mutu. Mijinta abokinsa ne, amma aka ɗauke ta hoto aka bambanta. Dan ina gaya miki, aka ki hankali da wannan masifa ne. Ki koma gida ki gaya wa yaranki, ki koma ki gaya wa 'yan uwa, wayan nan ba abun yadda ba ne, wallahi kwata kwata ba abun yadda ba ne. Muna ganewa? Sa'an nan abu na biyu shine yana koya sata. Sata wani iri? Mutane yanzu a gida ma kina nan da 'ya'yanki a cikin gida, sata, kowa ya iya sata da wannan wayan. Kina zaune a cikin gida da 'ya'yanki, sai wani abu yana faruwa. Me zai faru? Yaron ki zai ɗauka ya daddana 1 2 1 2 ko ya kwashe kuɗin ki, datan ki, kuɗin wayan ki, ya yi duk ya iya kwashewa, ya kwashe yaron ki kuɗin ki account, a daddana a daddana a kwashe. Ba a yi good. Sannan ha'inci, ko a ha'ince mutane, an daɗe ana ha'intar mutane ta ƙofofi daban-daban saboda wannan wayar. Sannan zamba cikin aminci, ki amince da mutum ya cuce ki, ƴar uwarki, ƙanwarki, duka ki ɗauki labari irin labarin da ake na yanzu, wai aurenki shine a social media, aurenki shine a social media.
Muna ganewa? Ki ɗauki auren ki baza social media, "Wallahi mijina ne kaza da kaza, mijina ne kaza kaza." Ta bin ki bamba to bamba. Kwanan nan aka yi wani case, bana mantawa, ta zo tana ta binta, sai ta ce bata taba zuwa wurin bokaye ba, wallahi bata taba zuwa wurin bokaye ba. Ta ruɗe ta, ta ɗauke ta, ta ce mata a'a, addu'a yake yi. Aka kai ta, ana kai ta, ta je ta kira mijin a office: "Na daɗe ina gaya maka matarka munafuka ne, zo ka ganta." Ganin ta da ya gidan boka, wallahi ba su yi magana ma da bokan ba. Kawai abin da ya shi ne kawai ya sake ta, kuma wancan ta aure shi. Eh, Allahu akbar, ki gyara Allah. Sannan